Mijina yana saduwa da ni ta dubura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dan Allah ina buƙatar ku ɓoye sunana da hotona saboda kare mutuncina da na mijina. Yau shekararmu 1 da 'yan watanni kenan da yin aurenmu. A koda yaushe mijina ya fi so ya yi jima'i da ni ta baya, wai a cewarsa ya fi jin daɗi kuma buƙatarsa ta fi biya. Na je wajen walimar wata ƙawata, na ji wani malami da aka gayyace shi yin wa'azi, ya ce ba kyau yi ta baya. Ko da na sanarwa da mijina, ya ce wai in rabu da su, ƙarya suke yi, ai an ce matarka gonarka ce, ka shige ta duk ta inda kake so. To don Allah ya lamarin yake? Wannan shine tambayar da wata baiwar Allah ta buƙaci a sakaye sunanta gami da hotonta da kuma sunan mijinta da kuma hotonsa. Amma dai wannan baiwar Allah ta je ga wannan hukumar nan ta kare haƙƙin bil'adama da ƙwato wa ɗan adam 'yancinsa, wanda aka fi sani da Muryar 'Yanci, inda ta bada wannan ba'asi domin ta yi ƙoƙarin ta nusar da mijin nata ya daina aikata wannan abu na saduwa da ita ta baya, domin da dai tana yi a rashin sani, kuma ya yaudare ta da cewa wai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce matarka gonarka ce, ka shige ta duk ta inda ka ga dama. Ya manta da cewa an yi togaciya cewa banda ta hanyoyi guda biyu, lokacin da take jinin al'ada da kuma wato ta duburarta. Zan iya cewa ya ma sani, kawai dai batu ne na biyan buƙatarsa, don haka ya ɓoye mata ya kuma jahiltar da ita. Ita kuma rashin karatun addini da fahimtar addini ya sa ta tafi a haka suke saɓa wa Allah kuma ta hanyar aure. Wa iyazu billah. Mafi akasari da yawa akan samu irin wa'innan matsaltsalu. Wa'innan matsaltsalu kuma ba ƙananan al'amari ba ne. Wanda an taɓa samun labarin wani alhaji da ya auri wata baiwar Allah. Ita ma haka ya ringa amfani da ita ta dubararta, wanda daga bisani duk yunƙurin da za ta yi na sanar da iyayenta sai ta kasa domin nauyin al'amarin. Amma fa tana sayewa iyayen, tana nuna musu akwai matsala da ƙalubale mai girma wanda dole sai ta bar gidan wannan miji. Ganin wannan miji kuma mai hannu ne da shuni, wato mai abin hannu ne, ya kai iyayen Makka, ya gina musu gida, ya yi musu duk goma ta arziki, amma ita bata jin daɗin zama da shi. Amma su iyayen suna jin daɗin zama da shi wannan miji, duba da yadda yake musu goma ta arziki ta hanyar abincin da za su ci da duk wani al'amari na rayuwa. Don haka da zaran ta kawo ƙorafi kan shi, sai ka ga an mai da ita, an ce ita dai ba ta da haƙuri, ta cika wato ragon azanci. To wannan al'amari ya sa ita ta san asalin abin da ke damunta, kuma ba za ta iya fitowa kai tsaye ta gaya iyayenta asalin me yake mata ba, amma dai kullum tana nusar da su akwai matsala mai girma, wanda ƙarshe har sai da ya sa mata wata iriyar cuta wanda har tsutsotsi ƙanana suke bibiyarta a cikin duburarta, wanda ƙarshe aka je ga asibiti aka kuma tabbatar da ta kamu da wasu cututtukan da sai an mata wasu wanki da wasu tiyata kafin wala Allah ta iya rabauta da samun lafiya. Kazalika kuma akwai yanayin da mata suke tsintar kansu wanda zai zamana idan aka yi da wannan abu da ke kuma kika saba, to ba za ki taɓa bari a ringa saduwa da ke ta hanyar da Allah ya halitta ba. Za ki ji wannan guri yana miki ƙaiƙayi, ala tilasta nan kike so a ringa biya miki buƙata, musamman kamar irin tsutsotsin da suke fitowa, ɗan wannan ruwan mani da ake zubawa a gurin yau da gobe ke haifar da wannan tsutsotsin. Wannan tsutsotsin kuma a nan cikin wannan ruwan manin suke neman abin da za su yi kalaci da shi. To kazalika lokacin da ba a yi da ke ba sukan iya fitowa. In suka fito su ringa neman abin da za su ci, sai su ringa gwaguyarki ta duburarki. Hakan zai sa ki ringa jin wasu ƙaiƙayi da damuwar har sai an zo an yi da ke an zuba miki wannan ruwan mani sun samu abin da suka kalaci da shi suka koma kafin ke ma ki samu lafiya. To wannan shine babban hatsarin da ke wannan hanya. Don haka duk abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana, manzansa ya hana, to a san akwai hikima a ciki, akwai kuma basira, akwai abin da zai iya faruwa wanda bai daidai da ɗabi'ar ɗan adam ba face ɗabi'ar dabbobi. Amma mutane, musamman wasu daga cikin al'umma, suna kunnen uwar shegu domin dai sun saba kalle-kallen fina-finan banza, Yahudawan yamma sun ɓata musu ƙwaƙwale. Shi yasa wasu daga cikin al'umma suke so su gwada saboda kalle-kallen fina-finan batsa.
Wanda kuma hakan ya saɓa addininmu na Islama domin ba daidai ba ne ba. Daga ƙarshe dai ina mai kira da babban murya musamman ga matan auren da suke tsintar kansu a irin wannan yanayi mara daɗin ji balle ambata, wato yadda mazajen ke hure musu kunne. Farko dai su ji tsoron Allah, su san kuma Allah ya haramta, kuma ko da iyayenka da suka haife ka haramun ne kai musu biyayya akan abin da ya zama saɓa Allah ne, balle kuma mijinka. Tabbas ana yi wa miji biyayya sau da ƙafa, amma akan tafarkin da bai saɓa Allah da manzansa ba. Amma haramun ne biyayya ga miji ko ga iyaye ma ga dukkan wani abu da ya saɓa Allah da manzansa. To kar mu manta ƙwaruru ko kuma a zahiri Allah a cikin littafinsa mai tsarki ya ce matanku gonakinku ne, ku shige su ta duk inda kuke so, amma banda lokacin da suke jinin al'ada da kuma ta dubura.